Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau muna 4 ga watan Jumada al'akhira, shekara 1446 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 6 ga watan Disambar shekara 2024, shekara ta miladiya. To a irin wannan yini mai albarka muna karanta wannan littafi Muktasar na Khalil bin Ishaq bin Musa bin Jundi al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Wannan mazhab na Imam Malik bin Anas mazhab ne wanda aka gina shi akan koyi da magabata, kamar da Qayrawa ne yake faɗa cikin risala, ya ce wa fi ittiba'i salaf salih an-najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Wato koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su suka fi cancanta a yi koyi da su game da abubuwan da ake ta'awili, haka nan kuma abin da ake fitar da hukunce-hukuncen su na ijtihadi. Saboda haka kuma ga Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a, mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake ba bid'a a ciki. Ga kuma wani gargaɗi da manzo Allah alaihi salatu wassalam yayi, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a bata ce. To wanda ke so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata wanda ke ba bid'a a ciki, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Allah ya ba mu iko riko da shi. To muna nan har yanzu dai babi game da sadaki da abubuwan aure. Yace wa alal wali aw rashida mu'natul hamli li baladil bina'i al mashrut. In an ɗaura aure an biya sadaki, komai ya cika, to wajibi ne wa alal wali, waliyin amarya, in amaryar mahjur alaiha ne, ma'ana shi ko wawiya ce ko yari ba ta da wayo da sauransu dai, wanda yake waliyi ne zai tasarrufi shi wannan waliyin ta ɗin nan, aw rashida, ko kuwa ke wadda ta balaga, ta mallaki hankalinta kuma tana sarrafa dukiyarta, wadda aka ɗora aure, to mu'natul haml, ita za ta ɗauki nauyin ɗaukan kayan ɗaki libaladil bina, da garin da zake za a wanke ta, ita za ta ɗauki nauyi. Mutum ne misali ya je Kano ya aure, amma kuma garin Bina nan ne zai zauna da matan. Ya je can aka ɗaura aure, aka yi akadi, aka yi komai. To in ya dawo nan, nauyin ɗauko amarya a kawo ta ɗakinta a Kaduna yana hannun waliyin amarya, in ita wadda yake ana buƙatan waliyi. In kuma mai wayon kanta ne wanda ta mallaki hankalinta, nauyin ɗauko kayanta a gyara mata ɗaki a wanke ta, wannan jigilan nan da za a yi yana kansu ita amaryan. Ba ruwan miji, kai dai ka ba da sadaki, an ɗaura aure, sai ka jira su zo. A kawo amarya al-mashrut. Amma kuma lokacin da aka yi auren fa, kun ce zan aure ki amma Kaduna za mu zauna, ka ba da sharaɗi. Illa li sharɗin. To amma kuma in an yi wani sharaɗi lokacin da ka je aure suka ce to mun yadda za mu baka ɗiya amma kai za ka kwaso kayan. Duk wani sharaɗi da aka ce wanda ke bai munaƙada, bai ɓata aure, ka ɗauka, aka gitta mashi ka ɗauka, to wannan to anan istisna'i, sai a ce to yanzu kai ne za ka je ka haya motoci ko ka ɗauko jirgin sama a ɗauko ta, a ɗauko mata. Wa at-tajhiz, to ya lazimci ita kuma matan in an bata sadaki, daga wannan sadakin ne za ta yi kayan ɗaki. Amfanin sadaki kenan, da shi ne za ta yi kayan ɗaki alal adati, akan yadda al'adar mutanen ta gudana, bima qabadathu, domin abin da ta karɓa na sadaki, in sabaqal bina, in ya zama an karɓi kuɗin kafin a wanke ta, ita ce za ta yi kayan ɗaki da kuɗin sadaki. Amma in an wanke ta ne In ta sadu da miji, misali ya je an kuma je sadu da ita, kawo ta ɗaki, to shi zai kayan ɗaki, domin saduwan nan da ita da ya yi ya halatta mata sadakinta. Amma in kafin saduwa ne, to da wannan kuɗin sadakin ake kayan ɗaki. Shi yasa da muke maganar rubu dinar nan, shine mafi ƙarancin sadakin da yake ba a saduwa da mace sai da shi. Amma ainihin sadaki ana yin shi ne da abin da mace za ta sayi kayan ɗaki wanda za ta ji daɗin rayuwa, rayuwa ta aure. Kun ga a wannan zamani, bayan gadaje da ɗan kuma kujeri na me na zama da kayan kicin irin su microwave, su kuka, su wayansu abubuwan nan haka, da kuma air condition. Ana zafi fa, ya za a yi?
Wannan rubu dinari da ake magana.
Eh.
Ai ko
Ko katifa. To ai shi yasa.
To saboda haka sai a gaya mutane, kuma wannan ya nuna cewa al'adan da ake kenan sun saurara kenan. Saboda in an auri mace, dama iyayen ita mace su ne suke ɗaukar nauyi su sassai duk kayayyakin wannan.
A'a, su suke ɗaukan nauyi, amma a shari'a ta ce daga sadakin da ka bata shi za ta zo da kayan. Mutum ka bata 150,000, kuma kana so ta zo maka da gado mai kyau da labule da wannan, kai ka ba da abin da kake so a gidanka, sai ta sau tabarma da ɗan filo ta dawo ta zo gidanka, amma ba ɗura wa uba ba. Ya kuɗinka ya shagalinka.
Ɗaura aure sadaki 700,000.
700,000, to shi ma me zai yazo, me zai yi?
Kaga zai ɗan wani abu ai.
In sun yi bukin nan yanzu nan za a fatattaka shi.
Ce ba zai yi akwatin nan ba, zai haɗa gaba ɗaya ya bada. Lokaci akwatin shi ne.
Wato akwatin ka ai kayan sa kayan da za ta sa ai duk daga cikin sadaki ne. Kana so amaryarka ta zo da kwalliya da ƙanshi da sabulu da komai da haske, to ka bata sadakin da za ta sayo kayan. Shine aikin sadaki. Kun ga kenan ya kamata ya zama ya fi rubu dinari, sai an kai ƙarshen shari'a ya zama a wannan. Wa qudiya lahu inda aha liqabdi ma halla. Sannan kuma in ya kira ta ya ce ga sadaki fa yayi, ya nuna, wato zo ki karɓa, ya halatta, to sai a bashi, wato shine za a yi ma hukunci, wato sai zama ita ce za ta ɗauko kayan. Illa an yusamma shay'an fa yalzamu, sai dai in ya ambaci wani abu, to wannan yakan lazumce shi. Duk abin da mutum ya ambata cikin sadaki, to ya lazumce shi. Wala tunfiqu minhu. To wannan sadakin da aka bata kuma ka ɗauko kamar nan da aka ba dubu nawa, 700,000 ko, kar ta je kuma ta zo gida a ce ina kayan da za a yi, sai ta ce ai mun ci abinci. La, sadaki ba baki dan kin cin abinci ba ne, dan ke kayan ɗaki ne. Ba za ta ci daga cikin shi ba don kayan ɗaki ne. Wala taqdi dainan. Haka nan ana binta bashi, ta zo ba komai, bayan an bata 700,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2 ko ma miliyan 10, ta zo ba komai, ba gado ba komai, ina ta ce wallahi dama ana bi na bashi na biya, dama akwai wasu masu sona suna ta kashe kuɗi da kuma na zaɓe ka, sai suka ce dole sai na biya su kayansu, saboda haka kuɗin ya tafi can. Wannan ba hujja ba ne. Duk wanda ke son mace ana kiran shi ne atiya ko hiba. Duk mai neman mace yana ba ta kyauta domin ta so shi, sai daga baya ta je ta zaɓi mai wani, bai da iko wai ya zo ya ce a bashi kayan shi. Dama ba don Allah ya ba, munafiki. Eh, a bashi kayan shi bayan ka ba da kyauta fi sabilillah. Saboda haka ba za ta biya ba illal muhtaja. Abinda kawai aka istisna'i, tana buƙatan kuɗi don wani abu na haja. Haja shine abin da yake za a samu darar, za a samu cutarwa in ba a yi amfani da kuɗin nan ba, to wannan babu laifi. Ya ce wa kad dinar, kamar bai misali a cire dinari cikin kuɗi mai yawa, irin ɗan dinari wannan ɗan kaɗan shi ma, amma ba son A ce duk kuɗin da aka bata na sadaki ta je ta kashe shi. Saboda haka ashe kenan da Allah ya ce a ba su wannan sadaqatuhunna nihla, ya a ba su dukiyar da za su ji daɗin su zo gidanka da mutunci kuma su ji daɗin rayuwa, shine kake ba da wannan kuɗi. In ba haka ba, babu wani abu akan uwaye. Walau tuliba bi sadaqiha li mautiha, da kuma mutum ya auri mace kafin ya sadu da ita sai ta mutu. Kun ga ta mutu tana me matar shi, sai yan uwanta waratha masu gadonta sai su zo su nemi sadakinta da bai ta karɓa ba, zai domin sadaki ya tabbata da mutuwa. Sadaki yana tabbata da abu biyu, da mutuwa da kuma wata'i in ya sadu da ita. Fatalabahum, shi kuma bi ibrazi jihaziha, shi kuma ya ce a'a, ai na riga na mata wa'insu kaya, zan ba ku sadakin nan, amma kayayyakin nan da na yi na ɗaki ku kuma ku kawo su. To shi na aka ce lam yalzamhum, a'a bai lazimtan su, kan su fito da wani kaya. Amma aka ce ala al-maqul, wani malami kamar ya ce wa qad khalafa fi dhalika al-lakhmi qailan bi luzumi ibrazihim jihaziha al-mashrut aw al-ma'ruf. Lakhmi yana ce a ya kamata a fito da wannan kaya a bashi, amma malamai da mazhab shine ba za a bashi wannan kaya ba da ma'anan sadaki. Nan wato za mu fahimci wani abu guda biyu. Akwai jihaz, wani lokaci kayan da mace za ta zo za ka iya kawo su, za ka iya kawo gadajen da komai da komai, sannan kuma ka ƙara a kan shi kuɗin sadaki, kuɗi cash. To duk ya kamata in ka duk abin da aka ce ba za a baka mata ba sai da shi ya ga amma. To in mutum ya auri mace kafin ya sadu da ita ta mutu, to duka sadakin ya wajaba gare ta. Wali abiha bai'u raqiqin saqahu az-zawj laha litajhiz. To mahaifin mata yana da haƙƙi ya sayar da bawan da shi mijin ya ba ta, saƙahu yani ya jawo shi zuwa ce ga bawa na ba da shi sadaki, sadaki na koko cikin sadakin da ake bayarwa akwai bawa. To wannan iya cewa to wannan bawan nan bari in sayar da shi laha litajhiz domin ya sai mata kayan gida. Ana iya sayar da bawa, kamar yanzu wani ya ba da mota, ana iya sayar da mota a sai kayan gida. Wa fi bai'ihi al-asl qawlani. To amma asl shine al-aqar, kaman filaye da gidaje da abubuwa wanda yake shin in mutum ya ba mace gida, uban na iya sayar da gidan, ya ce ya sayar da gidan ko ya sayar da filin domin ya mata kayan ɗaki, shine ƙaulani, akwai magana biyu. Wa qubila da'wa al-ab faqat in i'arat in a'arat me fi i'aratiha laha fi sana bi yamin, fi i'aratihi laha fi sanati bi yamin. To in uba yayi da'awa amma shi kadai ne za a karɓi maganar shi, fi i'aratiha, in ya bata wato aro wani abu na kayan ɗaki ko wani abu aro na sadaki kamar gwalagwalai da wasu abu, ya ba diyar shi da aka aurar shi, dukiyar shi ce ya ba ta aro, je ki kwalliya ki je ɗakin miji, daga baya in zo in karɓi kayana. To ana yadda cewa duk abun nan da ya ce ya ba ta, in dai bai wuce shekara ɗaya ba ana yadda. In ya wuce shekara ɗaya sai da yamin, sai da rantsuwa. Amma in bai kai shekara ɗaya ba ya dawo ya ce wannan gwalagwalan nan da ka gani fa nawa ne, na bata aro don ta yi kwalliya a yi buki, abun nan ana karɓar da'awar shi. To kun ga kenan uba a shari'a ba sai ya sa ko kobo ba, har in ya bada aro ma zai je ya karɓo abun shi. To amma yanzu haka abun yake. Malami ne ya zo min daga Lagos, don Allah a taimaka mishi, yana da 'ya'ya mata biyu zai aurar, yana da mata 'ya'ya biyu zai aurar, kuma gashi ba ko kwabo, ba kuɗi, a taimaka dai a gani a neman mishi kuɗin da zai aurar da 'ya'yan shi. Na ce a'a, Sai ka ce Indiya. Indiya ne macen ke biyan mai sadaki. Mu macen ne ake ba sadaki. Macen ake ba ta sadaki da kuma kayan sadakin na ake da kuɗin sadakin na ake kaya. Ya ce ai yanzu mu al'adar mu ba haka ba ne. In yanzu kana da ɗiya mata, har ma gara ɗanka namiji in zaka aure da shi da ɗiya mace.
Haka ne.
Eh? Eh, shine ai nake ake faɗa. Wannan kuskure ne wallahi, rashin fikihu ne, rashin wahala. To wannan ba ilimi a ciki. Eh? Akan mace. Alhali ko aurar da macen ya fi sauƙi akan ɗanka, domin ɗanka kai za ka mishi komai, kai za ka taimaka mishi, amma ita fa sadakin da za a bata shi zai mata tajhiz, kayan ɗaki, kuma ya bata kuɗin da za ta riƙe kayan shafe-shafen nan da abubuwan na duk sadakin ta zai yi. Har kai in ka sa kuɗinka ka bata aran abu, kafin ya daɗe shekara ka je ka ce a bani abu na a baka.
Karama.
Eh.
Sadakin da ake bayarwa muna ai in an tsananta ne ce 300 ko 500. Iyaka dai tsananin sadakin kenan.
Eh, na gundarin kuɗin ba? Gundarin kuɗin. To amma me yayi kuma?
Akwati.
Ya ƙwace shafe-shafe. To banda akwatunan nan kuma ya kamata ya yi gado, ya yi kujeri, ya yi kayan kicin.
To.
Eh? Duka.
To, akwai aiki.
Miji zai duka. Ku tsaya mu koma kan shari'a, zai fi mana sauƙi, domin matan yawa suke yi. Wani gashi nan 'ya'yan mata sun yawa a gidan shi, bai iya aurar da su. Don me? Ya ce ban da kuɗi. Ba dalili. Amma wanda yake ya ƙosa ya kafu, to wannan shi zai zo yi ma matan shi komai, kuma ya fi daraja fa, ya fi daraja, ya fi daraja. Kun san me yasa? Domin me? In mun yi da mun ci gaba da wannan aƙida ta Hindus ta India, mata su kai kaya su yi wannan abubuwa, in mun ci gaba wani lokaci miji yana jira a kawo kaya masu ƙyalli, a kawo abinci wai na shekara ɗaya, a yi abubuwa nan. In kuma aka gaza sai ya rena wa, sai ya rena matar, har ma ya mata gori ko me aka kawo. Amma kuma inda kun tsaya auren shari'a, ba ku san wani abu da namiji ba, ba ku san wani abu da namiji ba. In namiji na son mace, in za ta zo gidan shi da ragga yana so, da tsumma yana so, yana son abun shi ko? To ku tsaya sai namiji na son mace, ko da da ragga za ta je, ta je da ragga. Akan ku nuna wai ku kuna da kuɗi, in an zo aure a dinga bashi, a dinga sayar da kadarori, a sayar da gona, a yi wani abu wai za a aurar da ɗiya. Mu canja wannan rayuwa, za mu iya canjawa. Shi wancan malamin su da ni bashi wannan labari sai ce mun a'a, to akan shi za a fara. Wallahi na ci sa'a. Akwai wani bawan Allah yan si samari sun daga rigasanan suke lokacin, sai ce ma ya ɗaga hannu ce, malam wallahi ni ma wannan satin haka na yi aure, na ce na ba da sadaki, na ce a kawo mun mata, haka aka kawo ta, ba su kashe ko kwabo ba, komai ni na yi.
Yawwa.
Na ce to ka gani,
Zauna
samari sun fara. Saboda haka duk abin da kuke gani yana da wuya wallahi, inda an koma shari'a, in kuma muna da nassi a shari'a, ba wani abu, ba wani abun kunya. Ana so miji ya so matar shi, ya riƙe ta da amana, domin abin da Allah ya halatta mishi daga abin da zai bayar. Amma in mun ce a'a, wai ɗiyarka tana da kima wurin miji domin abin da ka kai, to an fara kauce hanya. Nan da wani abu ya zo za a fara samun rikici domin ƙin bin shari'a. Allah ya shirya da mu. Eh.
Mu yanzu wannan aro da aka ce mahaifi yana iya ba da aro ga 'yarsa kuma ya karɓo, to an canza shi an koma mijin shi yake zuwa ya aro kayan ya sa wa mata.
Eh.
Bayan an yi aure kayan ana ɗaukansa a hankali a hankali har a zo a ɗauke. Shin wannan ya halatta?
Ita matan wai ba za ta zo gidan shi ba sai da kayan? In za ka aure mace ka ce mata ni talaka ne, kan tabarma za mu kwanta, tuwon dawa za mu ci, kin yadda? In mace na son ka wallahi za ta zo. Ko ba haka ba? To me yasa muke yaudarar kanmu ko yana da arziki bai da shi?
‘Yan uwan amarya su wahala su gaji, ‘yan uwan ango su wahala su gaji, kowa na ma kowa yaudara, an wahala an gaji. Me to duk a saukar da wahalar mana, kowa ya zama, kowa ya ga hakika yadda yake. Kada ka yadda ka yi aure akan ƙarya.
Allah saka da alkhairi.
Mace wallahi miji na son ki zai hankuri da ke koya kike. Haka kai ma in mace na son ka za ta yi hankuri da kai duk yanda kake. Allah ya shirya da mu. Eh.
Maganar kuɗin da mutum yake ba mace in yana neman ta, don kashe mata kuɗaɗe da yake yi.
Ɗan kyauta da yake bata.
Don ta so shi.
Eh, kyauta da yake bata.
To aka maka lawo, wani lokaci idan bata aure shi ba, mijin ko wanda ya neme ta shi namiji sai ya kai kotu, kuma kotun shari'a musulunci. Sai ya ce ya kashe mata kaza daga lokaci zuwa lokaci kaza, ya kashe mata miliyan 2, miliyan kaza, yana buƙatar a biya shi. Kuma sai ka ga kotun shari'a musulunci kuma tana entertaining wannan abun nan ɗin har a ce to a biya shi kaza, a biya shi.
Akwai abubuwa guda biyu fa. Mutum ya nemi izinin uwaye cewa ina neman ɗiyarku zan aure ta. Suka ce to ga abun da za ka kawo, sai yana kawo kuɗi kaɗan kaɗan yana bata. Koko?
Kuɗin taɗi ne.
Eh?
Kuɗin taɗi.
Na ɗaya taɗin haram. Taɗin me?
Ta so shi.
A'a. Shi ne nan ne ake shuka ɓarna. Yana an yadda mutum ya ga mace gani so ɗaya in yana so za su, wato in abun daga Allah yake. In dai Allah ya haɗa zuciyarsu gani so ɗaya isa, daga nan an gani ya yadda ta yadda sai a fara maganan aqdul zawaj. Amma me za a yi shekara ɗaya shekara biyu kullum yaro ya zo ya zauna da mace suna cikin duhu? Wanda ya fi ma muni, wai za a ce mace in tana da, za a ce wai tana da farin jini. Domin maza in yamma ta yi za ka ga maza sun yi layi. Wannan ya je yi magana da ita ya ƙare ya ɗan ba ta wani abu, sannan kuma wani na can yana mai, sannan shi ma ya je ya ɗan ba wai mutane ko kishi ko kishi ba su da shi. Ai in kina son yaro to kuma kada wani ya sake shigowa. Sannan kuma kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa badiru bil a'mali fitan. In dai an yadda miji yaro ya dace da yarinya, don Allah ku gaggauta ya auren. Ba ku samu da zai zo ya gitta ba, fitinoni iri-iri. Saboda haka in aure ne kai sauri ka yi, ba a son jinkiri don ba wanda ya mallake gobe. To mu bar irin wannan rayuwa, ita ce yasa take kawo muna yawan saki. Yawan saki. Akwai wani wanda ya sake matar shi ba daɗe ba, ba su wata 6 ba. Me yasa ya sake matar shi? Ya ce abin nan ne kawai, suna zaune kawai sai a ji ɗin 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 wani saurayinta na da ya bugo, ya rubuta, ya turo mata wasiƙa. Saurayinta na da. Akwai laifin uwaye domin rashin abun nan. Kada ka yarda yarinya na da saurayi, in dai an samu miji wanda ya dace shi kenan. Ai saurayi ai gaggawa ɗaura aure a huta, sai a samu rayuwa mai tsafta. Amma irin wannan muguwar soyayya da ake yi ta turawa shi yake fitar muna da yawan saki da kuma yawan zinace-zinace, da kuma za ka ga yarinyan da mijin sun yi aure amma wannan auren bai hana su yin abubuwa na fasadi ba, wanda yake ana gani. Allah kiyaye. To aka ce uwan yana da wannan haƙƙi, ana karɓar magana shi ya ce a'a wannan kayan aro ne, wannan gwalagwalan da kuka gani duk nawa ne, na bata aro. Wa in khalafatul ibnatu, ko da ɗiyar ta ce a'a baba ba haka ba ne, a'a magana uba za a bi ba magana yarinya ba. La in ba'ud, amma in ya zama ya wuce shekara ɗaya, bayan shekara 2, shekara 3 tana tare da gwalagwalinta, sai ka zo ka ce to ai auren kanwaki ya tashi wannan da gwal ɗin da na baki aro, bayan shekara 2 uku, la, ba za ka bi magana shi ba. Walam yushid, sannan kuma bai ba da shaida ba, amma ko da bayan shekara 2 ne lokacin da bayar ce gashi nan, ga shaida nan, ga uwarki, ga yaro, ga kaza, na ce an ba da, in dai akwai shaida to wannan za a yi. Fa in saddaqatu, in kuma ta gaskata shi, fa fi thuluthiha, in ta gaskata shi cewa eh kayan aro ne kuma kayan sun salwanta, sai a ce to a cire daga sulusin dukiyarta.
Wato bai wuce sulusin dukiya, domin mace ba a iya amfani da sulusin dukiyarta sai kuma da izinin mijinta, domin miji yana da haƙƙi a gadonta, saboda haka ba za a kwashe abin da zai gado ba. Wa ikhtassat bihi in urida me? In urida bi baitiha, in urida bi baitiha. To bi baitiha, bi baitiha. Sannan wato mace tana keɓanta da sadakinta in urida bi baitiha, in an kawo shi a gidanta, in an kawo shi gidanta, au ashhadu laha, ko ya ba da shaida game da cewa wannan kayanta ne, uba ne ya ba yarinyar shi abu kuma ya kai shi ɗakinta, to kai shi ɗakinta nan wannan ya tabbatar mata da shi, ya zama cewa ikhtasat bihi, ta keɓanta da shi. Au ashhadu laha, ko lokacin da ya bata ya ce gashi na shaida wannan kaza na wance ce kubura misali. Aw ishtarahu al-ab laha, ko abu ne uba ya siyo ya ce to gashi wannan na kubura ne, kun ga ya sayo shi domin ita, kuma da ya saye shi wa wada'ahu indaka ummiha, da ya saye shi sai kuma ya ɗauko ya ce ya ba kamar uwarta ko amminta ko ƙanwarta ko yarta ko wani abu, ya ce gashi wannan kayan aure ne na wance, to yi wannan ita ta keɓanta da shi. Wa wahabat lahu as-sadaq, to wannan mace ne ta ce ma mijin da za ta aura, sadakin nan na baka shi kyauta daga gare ni, sadaki na baka kyauta. Aw ma yusdiquha bihi qabla al-bina, ko abin da zai sadaki da shi din ne kafin ma a yi aure, abin da zai bata din ne, ta ce abin da za ka kawo mun na sadaki kai na baka shi qabla al-bina, kafin a sadu. To jubira ala dafi al-aqallihi, sai shari'a ta ce to kayi niyyar za ka bata miliyan 5 sadaki, wannan matan ta ce ta baka wannan miliyan 5, ko ka kawo miliyan 5 ka ce sadaki, sai ta ce na baka shi kyauta. Ko kuka yi ittifaki akan wani abu, zan baki gida, bima yusdiq biha, zan baki gida, baya bata zan baki gida, sai ta ce to gidan nan na baka. To qabla al-bina jubira ala dafi aqallihi, sai shari'a ta ce to tunda ta maka kyautan sadakinta, amma dole ka biya mafi ƙarancin sadaki, shine ne rubu dinar, domin ba za a yarda baka mace ba babu wannan ƙaramin, sai da shi.
A cikin rubu dinarin kuma ne wanda ya daidai sai ta ce ta ba ta ɗauki rabi, ta yafe masa rabi.
Kafin aure? A dole yana so bai so sai ya bayar da shi.
Ya bayar sai ta ce ta ba shi.
Ba a yin kyauta da shi, dole haƙƙin Allah ne. Wa atun nisa'a sadaqatihinna, Allah ne ce yi. Awa shine ce wa ba'dahu, wa ba'dahu, mutum ne ya kawo miliyan 5 ya ce ga sadakinki, bayan an yi aure an sadu, sai ta ce na baka kyautan sadaki na. Aw ma yusdiqu biha, mutum ne an yi aure akan zai biya ta sadaki kaza da kaza, aka kulla aure akan zai biya ta sadaki kaza, bayan kuma ya sadu da ita sai ta ce wannan abun da zaka kawo na baka shi kyauta, ko shine ba'dahu aw ba'dahu, ko ɓangaren shi miliyan 5 ne, ta ce kawo miliyan 2, miliyan 3 na ban maka. Fal mawhub kal adam, fal mawhub kal adam, saboda haka abun nan da aka bayar kyauta kaman babu shi, kaman ba ma'anar shi. In an ɗaura aure da sadaki kuma aka sadu da mace, sai bayan an sadu da ita ta ce wannan sadaki na baka kyauta, to ba ta iya daga baya a ce a dawo da shi, ya zama kaman ma bata ba da kyauta, ya zama kuɗin shi, ya zama kuɗin shi, domin kayanta ne ta bayar, kuma shi ta ba, ba ajnabi ba.
Ba da ma baban yar ya yafe wa mijin sadakin kenan.
Nashi ne? Baban ɗa ya yafe ma miji sadaki, ya mallaki abin da zai yafe?
Eh, ana yin haka galibi a nan.
A'a.
Ina zuwa. Malam.
Mu ƙasan nan muna har yanzu muna cikin jahiliya. Mi uba bai mallaki sadaki ba balle ya yafe. Sadaki na waye?
Ya ce.
Ya
Karmakalla.
Eh.
Yana ɗaukar kuɗin sai ce sadakin nan 200,000 ne, to mun je ka biya. Ko na biya maka sadaki.
Oh, kana nufin ya ɗauke mata sadaki ne kake nufi?
Eh, ana haka din ba wani ba.
Oh, a ce sadakin ta 200,000 sai uban ya ce na ɗauke zan biya. Eh, yayi. Zai biya amma sai an biya bata.
Sai an ba ta.
Eh. Sai an biya bata kuma wannan daga batan nan kayan ɗaki za ta yi da shi. Uba zai iya sadaki.
Wanda ko sadaki bai ciyarwa, shi sadaki ma sai an biya mishi.
Eh, kufi. Mun yi kufi. Mutumin tana ganin ɗiyarta ta wuce a ba wanda yake gashi nan bai da aiki.
Sadaki ma sadaka.
Sadaki ma sai an bashi. Za ta ce a'a ban yadda ba. In uban ya matsa kuma ta kai kotu ta ce a'a wannan bai iya ciyar da ɗiyata, bai iya riƙe ta, bai iya riƙe 'ya'yanta in sun samu 'ya'ya, saboda haka ina kiran kotu ta raba wannan aure domin mutumin gashi nan zaune zaune gida bai aikin, yana aikin. Ar-rijalu qawwamun 'ala nisa ya rijal. Ko yau ɗin nan yayin mata ta zo mana tana kukan suna adashe, suna adashe, wai ga mijin zaune a gida kuma da miji bai da shi, sai ta ɗauka da cikin kuɗin adashe ta yi mai cefane akan zai biya. To wanda ke zaune gida bai da shi, yaushe za ki ɗauki kuɗin jama'a kuma ke bashi? To gashi yanzu lokacin adashi ya biya, ta zo tana kuka. Yanda maza ke wahalar da mata, maza da yawa matan su ke ciyar da su, su ciyar da 'ya'yan. Kuma ni yanda ƙasanmu nan take, ya za a yi mutum ya fita ya rasa aiki? Ji yanda muke noman nan, aka ga an jama'a ga sunan ko wanda ya ce yana son aiki don Allah zai rasa?
Yana rasawa malam.
Ta yaya? A'a. A'a. Eh? Wanda ke neman wani irin aiki zai rasa, amma wanda ke neman kowane irin aiki zai samu. Balle in mutum ya yi niyya ta ƙwarai cewa Allah ya kashe yadda ni daga halalin ka, ya fita kamar yadda tsuntsu da safe ke tashi, ran da in tsuntsu ya tashi da safe ya san inda zai samu abinci, to haka kai ma fita. Fita. Niyyan duk abin da ya samu ka yi, ka yi leburanci, ka yi dako, ka yi komai, ka yi gadi, ka yi duk abin da za ka yi. Sannan amana ita ce jarinka. In an same ka mutum mai gaskiya, baka ƙarya, baka yaudara, za a yi ta neman ka. To yaushe za a yi kana zaune cikin gida zaune? Sannan kuma ya za a yi kuma bayanin in yadda mutum na zaune cikin gida wai bai da aiki, amma matar shi ta iya ta fita ta samu, shi in ya fita ba zai samu ba. Ita mata yana ta samu? Eh? To ai abin ba kyau wallahi. Al'amarin namu ba kyau. Ina muke ne? Kal adami ko? Falmawhub kal adam. Saboda haka shikenan, in dai bayan an sadu da mace ta yi kyauta da sadakin ta, shikenan. Kaman babu sadakin kenan. Mun halas. Illa an tahabahu ala dawamil ishrati. Ba an ce shikenan sadaki ya tafi ba tunda ta bayar da shi bayan an sadu su da ita, illa sai dai da istisna, ita ce a'a, na ga wannan mijin nawa idon shi na rawa da yawa, bai da han, sai na ce bari in bashi da sadaki na don ya riƙe ni da kyau. Li dawamil ma'ashara, mu doge da auren nan, shi yasa na bashi sadakin domin jan hankalin shi. To in ta nuna wannan a wurin shari'a sa ce to tunda haka ne kyautar ba ta yi ba, dawo mata da shi in ya sake ta. Don tashi dawa mace.
Qatiyatihi lidhalik, koko ta bashi kyauta, ba wai sadaki ba. Sadaki ta ce yana hannunta, a'a, ta ɗauko wani abu na kyauta ta ba miji domin mijin ya riƙe ta a zauna lafiya, sai kuma zo ya sake ta. To tana da iko ta ce alƙali na bashi kaza, na bashi mota, na bashi gida, amma duk da haka gashi nan kuma gashi har sake ma aure yayi, saboda haka alƙali sake ni daga wannan mutumin. Sai alƙali ya ba ta takarda kawai.
Saboda ya ƙara aure.
Tana ciyar da shi, ta ba shi gida da mota, kuma je mata kishiya. A ba irin suke kishiya ba, ba irin su ba, ba irin suke kishiya.
Malam, da kuɗin da ya ƙara auren.
Wani ma da kuɗinta. Dan wannan rashin abun nan ne. Akwai kufu'i, ba kowa ne zai, kowa ne ake yi wa ba. Kuma Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu dan ammin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ya auri diyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Da annabi na da rai yake so, yana tunani ya mata kishi, annabi hana shi. Dan ma ka sa an baka ta farkon kuma kana wai za ka bata mata rai, domin sa'a ya ci aka bashi. Eh. Yana me? Eh, ba irin shi aka mana, uba ne ya kira yaro ce zo ka ɗauri yarinya. Eh. Wakilin shi. Waye mata sadaki? Uban ya ma diyar shi sadaki dubu kaza. Eh. Shi yaron sai bayar. Oh, uban ya biya sadakin diyar shi, ya biya ma yaron da ya kira eh. Wato uba ne ya biya sadakin diyar shi, amma an biya sadakin ko? Kuɗin nan wurin wa zai koma? A'a, a'a, wurin wa? Wurin ɗaya zai koma. In ya koma wurin ɗaya ya yi daidai, amma in uban kuma ya ce a'a kuɗi ne ya dawo mun, shine bai daidai ba, ba sadaki ba ke. Sadaka. Eh.
Wadda baban ya sadaukar da sadaki.
Oh, ita ce ɗiyar sadaka wadda baban ya ce sadakin ya ɗauke zai biya, amma ba haka muka tashi muna ji ba. A'a, diyar sadaka ita ce wannan yarinya na ba uba ya ba da ita sadaka zuwa wane ba tare da sadaki ba. Eh, haka.
Ake faɗa mana, amma gaskiya uba ne ke biyan.
A'a. To an yi lokacin nan malam ya yi ta faɗa da auren sadaka. An yi faɗa da auren sadaka. Wai akwai wani ma abu za ke cewa in an ga wata mace, wai an ga yarinya haka dai masha Allah gari ba mai so, sa ci ai wannan yarinya ta malam ce, a ba malam, ta malamai ce. Wallahi sun raina malamai. Eh. Da ilimi ne, kuna yi da ilimi, kuna yi da ilimi na jahiliya. An yi jahiliya a ƙasar nan, mutum ya ɗauki ɗiya ya ce ya aurar da ita wannan sadaka ba sadaki, har malamai ana ba. Eh? Duka biyun akwai.
Akwai wanda ake bayarwa sadaka, akwai wanda uban ke biyan sadaki kamar da Salisu.
Eh, to wanda uban ya biya sadaki sun yi da fikihu, a sace kuma auren sadaka? A'a, a ba Ina sadaka anan?
Saboda uban ne ya biya.
Amma ina sadaka a nan? An biya sadaki kuma yarinya ta karɓi kuɗi. Malam Haruna, me kake cewa?
Akar makalla, abin da ake magana wato abin kashi biyu ne. Akwai yadda Malam Saminu ya faɗa, ni ma ɓangaren mu ana yin haka, amma wacce ake cewa 'yar sadaka, wadda kawai dama za a ɗaura auren ne sai a ce an ba da wa mai sunan maza aka baiwa, sai a rasa wanda aka baiwa, sai daga baya a ce wani aka bai sadaka. Amma gaskiya wanda uba yake biya, mu ma ana yin wannan ɓangaren haka, sai kuma a kawo wani kuɗin a haɗa a ba da.
Eh, ana kiranta ita ma 'yar sadaka. A'a, ana kiranta 'yar sadaka ita ma? A'a. Eh? Ko ba ka gane magana ba? Yawa to. La. Ka atiyatihi lidhalika, kamar mace ne ta ba mijinta kyauta, ta ba shi mota ko ta ba shi gida domin ya daɗaɗa mata rayuwa, su zauna su biyu su kaɗai, sai ya saba, sai ta kai kotu, a damun da gidana, a damun da mota ta, damun na baka ne don a zauna lafiya. Eh? Ku bari mu wayar da kansu. Fafasikh. To in bayan ta yi aka raba wannan auren, ko da aibin daga gare ta ne, sai a ci a damu shi da kayan shi. Mu tsaya nan ko?
Assalamu alaikum. Malam, to a nan za ta yi kyautan kenan ko da ma mijin bai riga ya kawo sadakin ga hannunta ba, kawai tun kafin.
Eh, bi ma yasduqu bihi, kafin abin da zai yi ba sadaka da shi ta ce ta bashi, to dole sai an ba da rubu dinar. Lokacin auren nan sai an ba da mafi karanci kenan. Kuma kamar yadda Malik yake karhanta ma mace ta sadu, miji ya sadu da mace bai bayar da wannan rubu dinar ba, domin haƙƙi ne na Allah.
To akarmakallahu, a nan wannan gida da ta bayar ko wancan mota da ta bayar, ga takardu, ga komi, ga sa hannu na kyautar da ta yi.
Komai da komai, amma ta iya nuna cewa ta yi ne don a zauna lafiya, ya daɗaɗa mata rai, shi kuma ya yi akasi, sai a ƙwace.
Na'am.
Tun da ba samu abu.
Sallu ala nabi. Akwai Alhaji Adamu Ciroman Faki, Allah ya mai rasuwa, a sa shi addu'a, Allah ka yi mai rahama. Akwai Alhaji Ɗahiru da yake kawo, wanda yake kusan duk Juma'a ƙarfe 11 ta nemi a nan masallacin, kuma bai barin masallacin sai a yi karatu an tashi shi rasuwa.
Allah ya gafarta.
Mai rahama. Akwai Malam Ismail na Nijar, wanda aka fi sani da na Nijar na unguwar Sarki, shi ma Allah ya mai rasuwa, muna fatan a sa shi addu'a duka, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta mana, ka biya mana bukatun na alkhairi. Akwai Malam Isiyaka Yunus, an ci an koma mai da shi asibiti, muna fatan a sa shi addu'a, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mana lafiya.
Don Allah ku sa Usama, Usama shi ma bai da lafiya. Usama, Usama. Eh.
Shi ma ba lafiya.
Shi ma ya daɗe bai da lafiya.
Sama ya daɗe bai da lafiya. Allah ya ba shi lafiya.
Allah ba shi lafiya.
Wanda ambata wanda suka rasu, Allah ya gafarta musu.
Right.
Allah ya ji kansu. Waɗanda ba su da lafiya muna roƙon Allah maɗaukakin ya ba su lafiya. Inna Allaha wa mala'ikatahu ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid.
Amin. Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, shi malam da yake ba da lokacin shi a duk da halin da yake cikin rashin lafiya, shi ma ikon ilmantar da mu, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da muke karanta.
Amin.
Waɗanda suke zo wannan wuri, Allah ka san su.
Akwai malam ya ce ɗan shi ya je police academy na Wudil, a sa shi addu'a, Allah ya ba da nasara. Kabiru ɗan shi ma ɗan shi ya duka a sa su addu'a, Allah ya ba da nasara.
To a duka Allah ya ba su nasara, Allah ya sa su yi nasara, Allah ya sa kuma su zama Sun amfanar da al'umman musulmi da musulunci gaba ɗaya. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu aslih lana shunana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.